أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Nan ɗin ma kaga da ya ɗan tsaya.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa malamai, ƙanne da yayu, ina muku sallama irin na addinin Musulunci. Abin da nake so in kira gare mu, musamman ma matasa, wa'azin irin namu ne kenan mu 'yan 18 ko ba irin na su akramakallahu Malam Babagana Shari'a da Malam Abubakar Muhammad Babagana ba. To, abin da nake kira, ina so in yi kira ga 'yan uwa matasa maza da mata. Idan mutum ya yi da'awan sunna, sunna ba a suna yake ba. Sunna yana daga halayya da kuma ɗabi'a na ɗan adam. A duk lokacin da muka yi da'awan sunna, to mu tabbatar muna bin sunnan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sawu da ƙafa wajen bin iyaye. Mu tabbata mu zamanto masu bin iyayenmu, mu zamanto masu ladabi ga shugabanni, mu zamanto masu ladabi ga malamai. Wannan shine bin sunna ta Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin ko rashidun, addu alaiha bin nawajid." Ya ce na hore ku da ku bi sunnata da kuma sunnonin khulafa'ur rashidun, irin su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar da sauransu. Ya ce ku makale wa sunnata da turaman haƙora, duk rintsi, duk wahala, kada ku yadda ku bar sunnan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana kira ga matasa, ba wai barin gemu da daga wando shine kawai sunna ba. Sunna ɗin nan a dinga gani a jikinka wajen yin ladabi da biyayya, karatu, ma'ana a halartar sallah da sauransu. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Saboda ƙarancin lokaci, a nan nake so in dakata. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, jazakallahu khair. Kafin mu ba malam yayi ta'aliki, a yan uwa mu sani karantarwar addini kowa zai iya ba da gudunmawa a cikin mu a nan. Kamar yadda muke gani a nan, dukkan mu matasa ne, kuma waɗanda suka asasa wannan wa'azi matasa ne, suna ƙarƙashin jagorancin Sheikh Malam Abubakar Muhammad, shugaban makarantar As-Saqafa. Akwai majmu'a da aka yi na WhatsApp wanda dukkan matasa ne a ciki ake shirya waɗannan wa'azuzzuka, ake tuttura wa'azuzzukan malamai, aka haɗa kai ake wannan abun. Kuma kowa zai iya zuwa a tafi da shi wurin haɗa wa'azi, kai wa malamai ziyara da yin abubuwan addini da neman gyaran anguwa. Kowa ya san irin anguwan da muka tsinci kanmu a ciki. Saboda haka mu da ku da su duka za mu haɗu wurin kawo ci gaba na addini da kuma ci gaba na rayuwa. Wannan majmu'a ko wannan wato tafiya da ake matasan sunna, sunan group ɗin ma kaga zaka ga an sa matasan sunna. Matasa ne wanda aka haɗu gefe daban-daban a cikin anguwan, aka haɗa kai domin ya za a yi a ga an karantar da mutane addini, ya za a yi a dinga haɗuwa ana saduwa. Yau alhamdulillah na ga misali guda ɗaya da a nan nake so zan faɗa, misali abin da ya faru tsakanin a Sheikh Muhammad ɗan Kilishi da shi malam. Shekara da shekaru ba su haɗu ba, amma a sanadin wannan taron gashi sun haɗu. Malam Musa Bulugul Maram da Sheikh ya ce malaminsa ne, shi yake kwaikwayo, amma sun jima ba su haɗu ba sai yau saboda irin waɗannan taro. To wannan taro insha Allah muna so ba kawai na anguwa ba, har wasu gurare. Mun samu wani ci gaba wanda ya kamata mu faɗa. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na reshen jihar Borno ta ba mu dama, ta ba mu social media handle na JIBWIS. Ta ce duk karatu da za a yi a Bulabirin, wa'azi da za a yi, an ba mu dama, an ba mu handle cewa za mu sa karatunmu live.
A dinga gani gaba ɗaya a garin nan. Yanzu haka muna da social media handle na JIBWIS, JIBWIS Maiduguri TV, wanda duk karatuka da ake a garin nan zaka na gani. To yanzu nan gaba na Bulabulin ma za a fara gani a dukkan wurare. Kuma wannan wa'azi ina ga shi ne na biyu wannan muka haɗa ko uku. Insha Allah mun ci gaba da yi kenan, ba sai goron sallah ba. Nan da sati za a ƙara a wani guri, nan da sati 2. Alhamdulillah, muna da malamai a wannan anguwa. Allah ya azurta mu da wanda za su karantar da mu hadisi, wanda za su karantar da mu fikihu, wanda za su karantar da mu Qur'ani, wanda za su karantar da mu lugha da nahau da sauransu. Insha Allah muna da malamai, za mu gayyato wasu mu ga mun farfado yadda mu ba mu san abun ba, manya muna tare su, insha Allah za su sanar da mu. A gurguje zan miƙa wa Sheikh Bashir Mukhtar Gaidam domin ya cika mana da ta'aliki sannan. To shi kenan, insha Allah za mu yi sallah tukun kowa sai ya san inda masa, insha Allah. Akramakallah.
منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Allah ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, in ji Allah. Bai kamata ba mu'mine su ce za su fita jihadi gaba ɗaya, in ji Allah. Aikin jihadi, idan mutum ya samu shahada, kaga ya samu gata a wajen Allah. Ranar tashin kiyama yana daga cikin manya-manyan wa'anda suke da gata, su ne wa'anda suka samu shahada. Wanda ya samu shahada har yana neman komowa duniya, za a ba shi zabi daga cikin mutanensa, ya ceci mutane ya sa aljanna, ya zaba. Wanda ya samu shahidi shahada, Allah zai ba shi mata kusan 70 da wani abu. Duk waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi, aiki ne mafi girma. Amma Allah ya ce bai kamata mu'mini su ce gaba ɗaya za su fita jihadi ba, in ji Allah. Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin ta'ifatun minhum liyatafaqahu fi dini. Allah ya ce ina ma da a ce wani bangare daga cikinsu su ware, su raba kansu, su koma gefe, su san addini, in ji Allah. Ashe kenan karanta addini, sanar da addini, wallahi jihadi ne. Mafi girman jihadi, ka zanto ka tashi ka yi jihadi da shaidani, ka kawar da jahilci a kanka alal akalli, ko kuma baka zama malami ba dai, kada ka yadda ka zama jahili wallahi. Ko ba kai malami ba, amma dai kar ka zamanto jahili sananne, saboda jahili ko jahili za a ce masa jahili baya so. A rayuwa akwai jahilai ko ba jahilai ne? Akwai su. Amma mutum ko da a ce jahili ne, in ka ce masa ai kai jahili ne, kaga zai ji ba daɗi a ransa. Ai ku jahilai ne, zai ji ba daɗi a kansa. Saboda me yasa? Annabawa ma suna neman kariya a wajen Allah a danganta musu jahilci. Annabi Musa yana cewa a'udhu billahi an akuna minal jahili. A lokacin da an zo an bar tambaya, aka bar tambaya, ya bada fatawa, suka ce atattakhiduna huzwa, yanzu izgili zaka mana ya Musa? Sai ya ce a'udhu billah, qala a'udhu billah an akuna minal jahili. Da yawa daga cikin annabawan Allah suna neman kariya. To saboda haka ya ƴan uwa, wannan ilimin addini da ake ce ka tashi ka nema farilla ne. Sannan kar ka ga lokaci ko kuma lokacin ka ya wuce, ko ka ce akwai kunya, ko ka ce ai ba dama, ko ka ce ba malamai. Akwai malamai, kana da lokaci, kana da lokaci, kana da lokaci. Ranar tashin kiyama waɗanda za su kawo uzurinsu, Allah zai ce musu awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akumun nadhir. Awalam nu'ammirkum, shin ba mu rayar da ku bane? Ma yatazakkaru fihi man tazakkar, irin rayuwar da mai tunani zai iya yin tunani. Ba a rayar da ku haka ba, an ba ku shekara da shekaru, Ka yi shekara 10, ka yi 15, ka yi 18, ka yi 20, 25, 30, 40. Ma ya tazakkaru fihi man tazakkar. Allah ya ce wa ja'akumun nazir, ga masu gargaɗi sun zo muku, ga annabi ya zo ya yi wa'azi, ga kowane anguwa ana wa'azi, ga an sadar muku maganar Allah, ga an isar muku saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba ka da lokaci, wannan ba uzuri ba ne. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsar da mu gaba ɗaya mu ya zanto muna ba da himma da kulawa da neman ilimin addini, ya rabbal alamin. Sannan abu na kusa da ƙarshe, saboda akwai malamai da yawa ina ganin su za su yi bayani, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suka shirya wannan abu, Allah ya sa musu albarka.